Kun gani idan mutum ya ninko, yanzu wannan ninki ne nan, gashi nan na ninko shi nan, na ninko shi tun daga can, na ninko shi ga iya tsayin da na saka. Gashi nan ya wuce tip 60, nan 60, yadda dai na saka tsayin saboda tsayin mai kayan. Wani zubin mai kayan za ta iya wuce wannan tsayin ta tafi har tsayin da wannan. Ita yanzu wannan mai kayan tsayin ta 56 ne tsayin mai kayan nan. To kun gani na auno 67, na auno tsayinsa gabaki ɗaya. To gashi nan da na auno kuma sai na ninko shi, kun gani gashi nan na ninko shi. To yanzu abin da za a yi, sai a ɗauko nan a kifo shi haka. Yawwa, sai a ninko shi, a kifo shi. Gashi nan. Gashi nan kamar yadda kuke gani na ninko shi. To gashi nan na ninko shi. To bacin ka ninka sai ka zo nan, ya danganta da faɗin mai kayan. Yanzu nan bara mu saka 12.5 haka. Nan kuma bara mu saka 11. To gashi haka, nan mun saka 11, gashi ya tasan mana inci. Nan mun saka 11, nan kuma mun saka a me take da suna, nan kuma mun saka 12.5, nan kuma mun saka 11. To gashi nan. Nan kuma za mu zo mu sa zurfin wuyan mu yadda muke so, za mu sa 3.5. Gashi ya danganta da yadda kake son zurfin wuyanka. Bara mu sa 4.5, ya danganta da yadda kake son zurfin wuyanka da yanayin yadda za ka yi abunka. To gashi nan, nan bara mu sa inci 4 saboda kamawa. Ya tasan mana, ko mu sa 4 ko mu sa 4.5. Bara mu sa 4.5. To nan za mu yi amfani da 8 ko 7.5, ya danganta da yanayin girman mai kayan. Gashi to mun saka. Sannan sai ka zo nan kamar yadda muka saka, ga nan shi ne inci 15, gashi nan inci 15 inda muka saka, nan kuma inci 4. To yanzu nan za mu yi amfani da shi wajen sai inci 20. To za mu ƙara inci 2.5 space, gashi nan inci 2.5. Da tana da shi 20, to mun ƙara inci 2.5, gashi ya bamu nan haka. Nan kuma za mu sa 17, to za mu ƙara inci 2.5 shi ma. Yanzu za mu ƙara inci 2.5, gashi nan ɗaya, biyu da rabi, gashi. Sai mu zo sai mu tashi haka. Sai mu zo to gashi nan yanzu. To kun gani yanzu shi ne wannan da muka yi. Sai ku ɗauko almakashi mai albarka.
To gashi nan sai ka yanke. Ok, na manta ban fitar da ƙasan ba yanzu, bara in fitar muku da ƙasan yadda za ku gane. Inda ni zan yi amfani da wannan layin kawai in fitar da ƙasa na da wannan layin. To amma yanzu bara muku yadda nake, yadda kowa zai fahimta. Nan mai yanzu na ɗauko na zan mai da shi tun kafin ku yanke nan ɗin, ya kamata dama a fitar da shi. To yanzu bara in fitar muku da tsayinsa. Yanzu bara ku ga daga nan daman tsayin mai kayan zai soma. Ga tsayin ta nan, za mu saka 56 ne tsayinta, yanzu za mu saka 57, ga shi. To sai ku koma daga nan ka ɗauko tip ɗinka. Tunda tsayin ba zai baka daidai ba, bara mu saka nan, nan 7 muka saka. A wancan ma zai iya baku nan sai ku saka 7 yadda lissafin zai zo muku daidai. Sai za ku yi amfani da nan a madadin nan, yadda ba kowa ne zai gane lissafin ta nan ba. Shi sa nake muku ta nan ɗin. Da nan 7 ne na sa na yi wannan round ɗin da nake yi. To yanzu nan sai ka zo ka ɗauko shi. Ga shi nan ya ba da 9. Sha, me take da suna 59. Nan ma sai ka zo ka saka 59. Sai nan ma sai ka ɗauko, su bari nan ya dinga hawa kan nan, sai a sa 59. Nan ma sai ya hau nan, sai a sa 59. Can ma ga shi nan 59. 59, 59, 59. To ga shi. Sai nan sai abu a yanke. Yawwa, to ga shi. Yanzu an fitar da rigar. Yanzu abin da ya rage sai ka fitar da wuyanka yadda kake so. To, mun yi magana dama. Mun faɗi yadda awon yake. Yanzu nan sai an ɗauko ragowar an yi joni, domin sai an ƙara masa sai a yi joni. In za ku yanka, in aka jona ta za ta tashi. Ga shi yanzu kun gani, ga wuyanta, ga shi. Shi ne yadda mutum zai biya sa awonsa sai ta tashi normal. Yanzu bara ku ga yadda in ka ɗauko pieces ɗinka, alal misali yanzu in za ka yanka pieces ɗin, in ka ɗauko pieces ɗinka sai ka jona. In aka jona kowanne ka ƙara, in ka ƙara, to kaga kana buɗe rigarka, rigarka za ta zama daidai riga. Ga shi nan. Yanzu kun gani, ga baya, ga gaba, ga shi. Sai mutum ya yanka hannu yadda yake so ya ƙarasa. Yanzu za mu sa nan kuma za mu nuna muku yadda. Yawwa, to idan ka juya shi ta baya, kun ga gashi nan yanzu na ɗora, saboda kayan nawa ba zai isa ban ce zan ninko guda biyu in saka shi ya zama guda biyu zan yanka lokaci guda. Sai dai in yanka shi ta dabaru, tunda ta dabaru zan yanka shi. Yanzu abin da za a yi, zan yanke nan, ciro nan guda ɗaya. Kun ga dai kamar yadda na ƙara shi. Kamar yadda na ƙara. Yawwa, Shi yanzu na ƙara ɗayan gurin guda biyun nan da suka rage. To ga shi nan yanzu na ƙara guda ɗaya. Yanzu ɗaya pieces ɗin zan fitar da shi, ɗaya ɓangaren wannan ɗin, wannan ɗin zan fitar da shi a can. Kawai na nuna muku yadda za ku ɗora zai fi daɗin yankawa ne. Kun ga na maida ninkin da na yi, wanda ya zo guntun shi za ka mayar ƙasa sai ka ɗora a kai. Yadda in za ka saka sai ka buɗe shi haka, sai ka saita, ka ɗan ɗora shi kaɗan a kai haka kamar yadda na ɗora ga shi. In mutum ya ɗora shi a kai sai ya zo sai ya sa haka, zai tasan masa daidai sai ya yanka kayansa. Masha Allah.